Ƙasar Nijar ta fitar da wata zazzafar sanarwa a dangane da rashin fara haɗa kuɗi irin nasu na kashewa ba tare da amfani da na Faransa ba, wanda sun bayyana illa kuma sun bayyana abin da ya faru a lokacin da aka yi yunƙurin yin hakan, wanda kuma suke zargin ƙasar Faransa da cewa ita ce wacce ta aiwatar da hakan a kwanakin baya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Ƙasar Nijar dai ta bayyana dalilin ta na ƙin fara gina kuɗaɗenta wanda suke na kashewa, wanda ta ce babban nakasin da kuma illar da tasirantuwar shine a lokacin da suka fara yin wannan yunkuri, sun yi yunkurin wanda sai ƙasar Faransa suka ankara suka fara fitar da kuɗaɗe nasu, wanda suka fitar da kuɗaɗen irin wanda ƙasar Nijar take fitarwa, wanda suka fitar da su tari da yawa, suka karyar da su kuɗaɗen a farashi mafi rahusa, nan take darajar kuɗin ta yi ƙasa, wanda a haka suka lalata wannan buga kuɗi da aka fara yi, wanda suka yi maƙarƙashiya wajen ganin cewa an ci gaba da amfani da nasu. To a nan gaba ma in za a yi za su iya yin hakan. Sai dai kuma ɗan jarida ya yi wa wannan mai bayani tambaya akan cewa to yanzu an ce kun rufe alƙallar ku da ƙasar Amerika da kuma ƙasar ta Faransa, wanda ya ce a'a, ba mu rufe alƙallar mu alaƙar mu da ƙasar Amerika ba, mun dai rufe alaƙar mu da ƙasar Faransa, wanda ofishin jakadancin mu na ƙasar Faransa mun rufe, wanda su ma sun rufe ofishin jakadancin su na nan, wanda kowa ya haƙura da duk irin wata mu'amala ko wata hulɗa da za ta haɗa a tsakani, wanda suka tabbatar da cewa babu ruwansu da ƙasar Faransa a yanzu, domin su sun daɗe da gane cewa ƙasar Faransa ƙasa ce wacce ba ta son ci gaban al'ummar ƙasar Nijar ko misƙalar zarratin. Amma ƙasar Amerika ba wani abu ta taimasu da za su iya rufe ofishin jakadancin ta, su ma kuma sun san ba za ta rufe ofishin jakadancin nata ba ita ma ƙasar Amerika, wanda a haka yanzu ake rayuwa tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Nijar ba a ga maciji ko ɗaya. Lalle babu shakka 'yan ƙasar Nijar suna da buƙatar a yi masa addu'a Allah ya kaudar da su daga sharrin makircin ƙasar Faransa. Ma yanzu dai kun ji dalilin su na ƙin fara buga kuɗi nasu na kansu, wanda suke ci gaba da ta'ammali da kuɗin Faransa kamar yadda aka sani. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.